Hafsa Idris, Allah ya sanya alkhairi. Ubangiji Allah ya bada zaman lafiya. Wannan biki da aka yi na wannan ya tamu ne muke fatan alkhairi a ƙarshe. Ƙorafi dai guda ɗaya shine wanda duk wani ɗan fim dai ina ganin an wulaƙanta mu a bikinki. Gaskiya an wulaƙanta 'yan Kannywood a bikinki, kuma ke kin sani, ni na sani, kowa ma ya sani. In ban da arzikin Shafa Wali ma a wurin nan da FMK, wani wallahi ban ga wani birgewar da aka yi wanda ya fi taron da muka yi na 'yan fim ba. Ki dubi taron da muka yi na Sarki MD Ali Nuhu, wanda muka yi na karama shi a Kannywood family ɗin da baki gayyace in Kannywood family ɗin ba. Taron wallahi ya fi wannan bikin kyau. Idan kika kalli taron da muka yi na karrama tsofin jarumai legend Kannywood family, wallahi ya fi bikin naki kyau. Kai, bikin na Gwale ma da na gayyaci manyan celebrity a bikin na Gwale ɗin da muka tara jarumai a bikin na Gwale, wallahi ya fi bikin naki kyau. Bikin ki ya kyau saboda ni kawai Shafawalin ce ma ta burge ni a bikin naki, dan duk bidiyon da na kalla a na scrolling aka jefa min Shafawali, iya ita nake kalla kawai jefar da abin. Waƙar ce kawai ta burge ni da kuma Shafawalin da je gurin bikin da FMK makociyata, kawai su suka burge ni a bikin kawai, sai kuma Ali Nuhu da ya zo ya haska miki bikin. Amma na kin gayyaci manyan yan fim ɗin namu, shi kansa Yallaɓai sai ya fi jin daɗin bikin naki ma, ya zauna ya ga shi, ga Abba El Mustafa, ga sauran jaruman nan, ga su Zango, ga su wani wane ne, da sauran matan mu celebrities ɗin mu masu ajin nan, ga su nan. Ni da na je, ka'idar mu yan fim, idan za a yi taron biki ana to kati a ba mutum da a ce je ya raba yan wannan group din su zo su zauna a ka'ida kenan. Kuma ni ba wa mai jidda bace dan mazari ta kira ni, dan uwanki shi ya kira ni gidanki ya ce in zo in karɓi katin, ba matsala. Na zo aka yi min wulakanci, kuma na gode, mun gode, ko in ce a ƙarƙashin ƙungiyar Kannywood family mun gode. Tunda daman duk bikin da ake na yan fim ni ake jagoranta a ce in je in karɓo kati nasu da yan group tukunna. In sun zo bakin gate in je in miƙa kowane jarumi, kowane jaruma da karɓa ta wuce. Duk wanda yake fim ya san daman wannan tsarin, shi nan ni nake karɓar kati raba yan fim. Sai na tambaya, sai dan wanke ce zai ajiye min kati na wani kaina, sannan kuma in je in miki magana zaki ban katin wannan. Aka ce a'a, je. Suka ce duk ba za su zo ba sai dai in an karɓo katin sun tabbatar an ba su kati sannan za su zo baki ɗayan su. Ƙarshe na zo kika ce babu katin nan, sai dai su bi zugar Shafawali su shigo. Naga ya za a yi a ce celebrity irin waɗannan celebrity manya hamshakai, wasu sun to a jirgi, wasu sun to a mota zuwa bikinki, sannan a ce hana su kati sai dai su shigo a zogar Shafawali. Wannan adalci ne wannan a rayuwa? Kannywood family ai mun gayyace ki kuma kin zo mana, kuma kin ga taron namu na Kannywood family dan a ciki. Kuma a Kannywood kaf ba a yi masu ajin matan nan guda biyu ba in kin cire Rahama Sadau da Nafisa Abdullahi Turanci da Hajiya Hindatu Bashir. Kowa ya san cewa wannan matar talent ce, talent ce, kuma tana da aji, tana da manyan matan ita ma da mazan masu mukami masu daraja a Najeriya. Wasila Ismail ita ma ƙarshe ce, talent ce ta iya. Wanda suke wanda nake ni ina cikin PRO na cikin wannan tafiyar tamu ta Kannywood family tsofin jarumai. Amma a ce ai bikin nan wai a ce har wata majiya mai tushe cewa ba za a gayyaci an Kannywood family ba saboda kaso su bata miki biki. Wannan daidai ne wannan? Ai fim din ne haska ki daraja da kika samu wannan manyan hamshakan matan yan gayu. Da ba ki fim ba ki same su ba wallahi. Arzikin fim din ne wallahi kawai. Arzikin fim din ne, kuma waƙa ce ta ja hankalin mu, kowa yake son izo gurin bikin nan. Shafa Wali Shafa. Mana ita zamu zo ne? Abu nawa aka yi wa mu je wancan bikin? Ai mu je wancan bikin ai. In gani? Kuna ganin ta ce fim din kuma shine ginshikin kowa a ciki, amma sai na ganin waƙar shi ya girma mu'amala da yan fim din, ko yana ganin shi ya samu ajin da zai ajin nan. Duk fa celebrity ɗin nan fa yana da fans ɗinsa fa da masoyansa fa, masu kuɗin da yan gayen duk muna da su ba. Ba wanda yanzu a wannan platform din da nake, Instagram da sauran TikTok ɗin nan, ina da 'ya'yan ministoci, ina da 'ya'yan gwamnoni na jihar Kano da Najeriya, sauran na ƙasa ba na ce jihar Kano. Wallahi ba manyan mutane daban da su, alƙalai da lauyoyi da 'yan sanda da kowa da kowa a cikin sama nake rayuwa ta. Ai fim shine ginshikin mu, shine rayuwar mu, kuma dan fim wani sakan family ne a rayuwar mu. Hafsa, a ƙarshe ina miki fatan alkhairi, Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya bada zaman lafiya. Sannan ko babu ruwan mai jidda a cikin wannan bidiyo ma, dan ni ko ta kallanta ban ƙara kallanta ba tun daga ranar ma ni ban ƙara bin ta kanta ba. Dan uwanki shi ya gayyace mu, shikenan sai an jima. Allah ya sanya alheri, Allah ya bada zaman lafiya.